سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na Juma'a wanda ya dace da 14 kenan ko 15? 14 ga watan Sha'aban shekara ta 1000 manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 10 ga watan 10 shekara ta 2003 miladiya. Idan ba manta ba, a darasin da ya gabata mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 40 cif a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Nur. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 41 a cikin surar. Wannan kuma shine darasinmu na huɗu kenan a cikin surar, ko na biyar, darasi na biyar. Mai Allah ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر أن الله يسبح له من في السماوات والأرض والطير صافات، كل قد علم صلاته وتسبيحه، والله عليم بما يفعلون. ولله ملك السماوات والأرض، وإلى الله المصير.
Ubangiji ce: alam tara, shin baka da masaniyar anna Allah yusabbihu lahu man fis samawati wal ard, cewa lallai Allah madaukakin sarki yusabbihu lahu man fis samawati wal ard, abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin kasai gaba ɗaya na halittu na yin tasbihi a gare shi? Baka da wannan sanin? Baka da wannan ilimin? Malaka wa min at-tasbihi salatul mu'minina taw'an. Yana daga cikin dangin tasbihi sallah, dan ana kiran sallah da suna tasbihi. Wasabbih bihamdi rabbika bil ashi wal ibkar. Fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun, wa lahu alhamdu fis samawati wal ard wa ashiyan wa hina tuzhirun. Lafazin at-tasbih a cikin ayoyin nan guda biyu na nufin sallah, kai tasbihi da godiya ga Ubangijinka kowace safiya da kowane yammaci. Sannan lafazin tasbihi cikin fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun wa lahu alhamdu fis samawati wal ard wa ashiyan wa hina tuzhirun na nufin salloli guda biyar na yini. Fa subhanallahi hina tumsun, wato tasbihi ya tabbata ga Allah lokacin da kuke kaiwa yammaci, wato kenan sallar magariba da isha'i. Wa hina tusbihun, da lokacin da kuke shiga asubahi, wato kan kenan sallar asuba kenan. Wa lahu alhamdu fis samawati wal ardi wa ashiyan, da lokacin da rana ta karkata tana dab da faɗuwa, da asar kenan. Wa hina tuzhirun, da kuma lokacin garjin azhar, kaga sallar azhar kenan. Salloli guda biyar ake nufi da tasbihi a cikin wannan aya. Dan haka alam tara anna Allah yusabbihu lahu man fis samawati wal ard, ba ka da masaniyar cewa Allah ne wanda duk abin da ke cikin sammai da ƙasa ke yin tasbihi a gare shi, illa iyaka mummunai na yin tasbihi bisa ga zaɓi, kafirai ko ala tilas inuwarsu da safe ta karkata zuwa ga yamma dan su jira ga Ubangiji, da yamma ta karkata zuwa gabas dan su jira ga Ubangiji. Awul mu'minuna yusabbihuna Allah, ko kuma abin da ake nufi da ayar mummunai kadai. Wa anhum abbara biman, da su aka kawo kalmar man. Alam tara anna Allah yusabbihu lahu man allati tadullu ala al-aqil, wanda ke nuna masu hankali, aw al-uqala, wato taron masu hankali kenan. Wal kufar laysu uqala, kafirai ko ba sa shiga cikin kalmar man tunda su ba su da hankali. Lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha, ulaika kal an'am bal hum adall ulaika humul ghafilun, in hum illa kal an'ami bal hum adallu sabila. To su ba za su shiga cikin kalmar man ba. Wa hum kharijuna 'ala al-musabbihin, su suna ficewa ne daga cikin masu tasbihi. Fa ka'annahu yaqul, ayar ne kamar tana cewa ne idza aba ghayrul uqala'i minan nas an yusabbihu Allah, idan marasa hankali cikin mutane suka ƙi yin tasbihi ga Allah, wa yahtadu bi nurihi, suka ki shiriwa da haskensa, fala yadurruna illa anfusahum, ba wanda za su zalunta sai kawunansu. Fa hunaka man yusabbihu lahu ta'ala min al-uqala'i fis samawati wal ard, akwai waɗanda suke yin tasbihi ga Allah sama da ƙasa, a cikin sammai da cikin ƙasa, wato cikin masu hankali. Kaga kenan mala'iku a sama, aljanu da bil adam mummunan cikin su a nan ƙasa. Wala yusihim illa Allah, Ba mai iya lissafi adadin su sai Allah. Wat-tayru saffatin, lafazin at-tayr malati jam'u ta'ir, jam'i na kalmar ta'ir, na nufin tsuntsu guda ɗaya. Tayr ala wazni fa'al, ta'ir ala wazni fa'il. Yasu da dama akan samu wannan a cikin harshen Larabci, jam'i ala wazni fa'al, mufrad ala wazni fa'il, kamar ar-rakbu jam'i ne na rakib, war-rakbu asfala minkum. At-tayr jam'i ne na ta'ir, as-sahbu jam'i ne na sahib, as-safru jam'i ne na safir. Atimmu salatakum fa inna qaumun safrun, wato kaga jam'i ne, kamar yadda tayrun dukkan su ala wazni fa'al fa'al fa'al. Wato Ubangiji subhanahu wa ta'ala wanda ke cikin sammai da ƙasa suna masa tasbihi, haka kuma tsuntsaye halin kasancewar su safati suna masu shimfiɗa fukafukansu, ai ba su zatun ajnihatuhunna, suna masu shimfiɗa fukafukansu a sama su ma dan tasbihi ga Allah. Kullum qad alima salatahu wa tasbiha. Kullun, kowane ɗaya cikin halittar sama ko ƙasa ko cikin dangin tsuntsaye da sauran halittu, qad alima salatahu, hakika ya san yadda yake sallarsa, wa tasbihahu, kuma ya san yadda yake tasbihinsa. Wallahu alimun bima yaf'alun, Ubangiji masani ne dangane da abin da mutane suke aikatawa. Malace fihi taghlibul aqil, a cikin wannan magana cewa yaf'aluna akwai rinjayar da ɓangaren masu hankali. Walillahi mulku samawati wal ard, mulkin sama da mulkin kasa duk gaba ɗaya na Allah ne. Ay kullu ma fihi ma mulkuhu, abin da duk ke cikin mulkin Allah ne. Wala yakhruju shay'un min mulkihi, ba abin da ke ficewa daga cikin mulkin Allah. Wa ila Allahi al-masir, ya zuwa ga Allah ne makoma take, ai al-marji'u, makomar mutane da halittu gaba ɗaya. Fa yujazi al-muti'a bis thawab wal 'asi bima yastahiqu min al-iqab, sai sakamako da lada ga wanda yake mai yin da'a, kuma yayi sakamako da zunubi ga mutumin da dama ya riga ya aikata laifi a gidan duniya. Wannan aya tana nuna girman mulkin Ubangiji ta yadda dukkan halittu suke yin tasbihi a gare shi. Sannan kuma da Ubangiji ya ce alam tara, lafazin tara asalinsa tara ne, fi'ili mudari'i na tara wanda yake mu'tallul akhir bil alif, sai lam ta shiga cikin sa, sai zanto lam tara, sai zanto majzumun bi hasfil akhir. Ita kuma lam din sai hamzatul istifhami ta shiga cikin ta, alam tara. Yayin da duk aka samu irin wannan tarkibi, alam nashrah laka sadrak, alam naj'al lahu aynayn, alam tara anna Allaha ya'lamu man fis samawati wal ard, alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Duk irin wannan tarkibin duk inda zo cikin Alqur'ani, ga fi'ilin tara wanda yake majzumin bilam, ita kuma lam din dakhalat alaiha hamzatul istifham. A irin wannan yanayi lam takan mayar da fi'ili mudari'i sai zama madi. Ina fata an fahimta. Hamzatul istifhamin da ta shiga sai ta mayar da lam daga kasancewarta harafi da ke korewa zuwa ga tabbatarwa, domin a cikin hamzatul istifhami akwai nau'i na kore zance, kamar yadda alam akwai kore zance. To korewar korewa sai zanto isbati kenan, nafi nafi isbati, sai zanto ma'anarsa alam tara anna Allah, ma'ana qad ra'aita, qad alimta anna Allah. Alam nashrah laka sadrak, ma'anahu sharahna laka sadrak. Alam naj'al lahu aynayn, yani ja'alna lahu aynayn. Alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'iya sabra, qultu laka innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Sai zanto ba nafi ba ne, nafi nafi isbatu. To ita kuma tara wadda filin madin sa ra'a, ra'a yara kenan, ra'a fili madi, yara mudari'i. Ita ar-ru'ya din ko ta zanto ar-ru'ya al-basariyya, wato gani na ido, ko ar-ru'ya al-qalbiyya, ganin zuci. Ganin zuci ilimi kenan. To a nan Allah ce da manzansa alam tara, shin sai mu ce shin baka gani ba ko kuma shin baka sani ba? Wato ra'a ana ru'ya ce ta ganin ido ko ganin zuci? Ganin zuci, wanda ganin zuci ma'anarsa mai ilimi. Alam tara, shin ba ka da masaniyar? Mun ce ma'anarsa shine kana da cikakkiyar masaniyar annallaha ya'lamu lahu, annallaha yusabbihu lahu man fis samawati wal ard. Kana da cikakkiyar masaniya cewa Ubangiji ta'ala halittun da ke sama da ƙasa duk tasbihi suke masa. To ta yaya manzo Allah ke da cikakkiyar masaniya? Shin ya san halittun ne ma gaba ɗaya? Ya samu wannan masaniyar ne Sakamakon wani wahayin da aka saukar masa. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana haliman ghafura. Babu wani abu face yana tasbihi ga Ubangiji, sai dai ku mutane ba ku gane tasbihinsa. Wannan aya tana cikin suratul Isra. Suratul Isra kuma Makkiya ce, ta riga suratul Nur sauka, tunda ta labarta wa annabi cewa komai na tasbihi ga Allah. Ashe annabi na da wannan ilimin, dan haka sai a ce da shi alam tara anna Allah ya'lamu lahu man yusabbihu lahu man fis samawati wal ardi wat tayru safa. Ina fatan kun fahimta. Sannan shi tasbihi ko dai zanto tasbihi a aikace da furci, kamar yadda kai zaka ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, ko ni in ce subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim. Tasbihi a magance kenan. Waɗansu malamai suka ce shi ake nufi ana, waɗansu malamai suka ce a'a, abin da ake nufi da tasbihi a nan gurin sallamawar dukkan halittu dangane da kaɗaitakar Ubangiji da kasancewarsa shine mahaliccinsu, sawa'un sun faɗi hakan da baki ko ba su faɗa ba, dole sun sallama. Allah zai musu inuwa da dare ya lulluɓe su da shi ko da ba sa so, ya kuma wayar da garinsa a daidai lokacin da kila wani bai so garin ya waye ba, ina ma an ƙara masa minti 30. Allah zai saukar da ruwa a daidai lokacin da kila ba haka suke buƙata ba, ya kuma yanke shi a daidai lokacin da suna da buƙatar shi. Ba sa iya kare shi din a lokacin da ba sa so, ba sa iya jawo shi a lokacin da suke kwaɗayinsa. To kaga dole sun sallama wa Ubangiji. A nan sai ya zanto da mummuni da wanda ba mummuni ba, kowa yana ƙarƙashin wannan ilahiyya ɗin ta Ubangiji da ƙudura da rububiyarsa, abin da ya zartas dole kowa ya sallama. Idan ya turo iska, ba yadda za mu iya kare ta har sai ta kai ta dangana inda Allah ya kaddara za ta kai. Duk abin da Allah ya kaddaro na rashin lafiya ko haɓakan arziki ko talauci, haka yake sarrafa bayi da shi. Mummuni da kafiri kowa ya sallama, ba wanda zai iya cewa ba haka za a yi, bai canja wa iska direction ɗinta ta koma wani wuri, ko ya hana rana fitowa, ko ya hana ta faɗuwa, ko ya hana dare zuwa, ko ya hana gari wayewa. Yardar bawa da wannan da sallama wasa shine tasbihi din, haka waɗansu malamai suka ce. To me dalilin da ya kai su su yi wannan fassara? Dalilin da ya kai su suka wannan fassara saboda suka ce Allah ya ce alam tara anna Allah yusabbihu lahu man, lafazin man ya shafi kowa ke, ya shafi kowa da kowa, man fis samawati wal ard, wanda ke sama da wanda ke kasa, wato da mummuni da kafiri, da aljanna, mala'ika da bil adama, domin shine man da take nufi. Waɗanda suka ce tasbihin baki ake nufi, to kaga zahirin ayar am ne, amma ma'anar ta fa khas, sai zanto amun urida bihi khusus, ko kuma amun dakhalahu taksis. Am ne gamammen lafazi, amma kuma waɗansu ke bantattu ake nufi da shi domin su ne mummune, mummune dan su ne suke yin tasbihi. Sannan kuma sai sauran halittu su ma suna yin tasbihi, amma mummune ana jin tasbihinsa subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Amma da garu da itaciya da ruwa da halittun da ke cikin ruwa da wanda suke fako ba a jin tasbihin su, amma hakika suna yi. Allah ya ce walakin la tafqahuna tasbihahum. Kar wani ya ce sallamawar waɗannan halittu game da yadda Allah ke gudanar da su shine tasbihin su. Lalle suna yi, sai dai ba a ji ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya ji yadda shi tasbihin duwatsu, ya ji yadda shi tasbihin tsakuwa, ya ji yadda shi nishi na nuna bege da kututturen dabino yayi lokacin da manzon Allah ya kaurace masa. Yana da kututturen dabinon da yake hawa yayi huɗu ba, lokacin da aka gina masa mimbari a masallaci sai baya ya huɗu ba a kansa, sai ya rinka yin kara yana kogi har sai da manzon Allah ya rungume shi. Ashe kenan aljamadat, waɗannan daskararren halittu da muke ganin ba su da ruhi irin na bil adama, su ma suna da irada irin tasu, suna da kudura irin nasu, suna da tasbihi da zikiri da salati irin nasu. Sai dai yadda al'amarin yake, walakin la tafqahuna tasbiha. Ko ba ku san tasbihin bayan sun yi, amma wanda ya sani ya ba ku labari, kuma dole ku gaskata. Ina fata fahimta. Ina jin wannan ya fito da ma'anar aya. Amma da Allah ce kullum qad alima salatahu wa tasbiha, kowanne hakika ya san tasbihinsa ya kuma san sallarsa. Wane ne ya san tasbihin nasa ya san sallarsa? Malaman tafsiri suka ma magana guda biyu. Waɗansu suka ce kada alima, fi'ili madi din alima Fa'iluhu damirun mustatirun jawazan taqdiruhu huwa ya'udu ila Allah. Hakika kowanne cikin halittu Allah ya san yaya yake sallarsa, yaya yake tasbihinsa. Waɗansu malaman suka ce a'a, alima ɗin nan fi'ili madinsa shine huwa din, taqdiruhu huwa muqaddar ne, amma ya'udu ila man, ya'udu ila man, ay kullun mimman fis samawati wal ardi ya'lamu kayfa yusalli, ya'lamu kayfa yusabbih. Kowane halitta daga cikin halittun da ke sama ya san ya yake yin tasbihinsa, ya san ya yake yin sallarsa. A nan sai zanto shi halittar ne, shi dan adam din ne, ko aljan ko mala'ika, ya san yaya tasbihinsa yake, yaya sallarsa take. Ina fata mu fahimta. To cikin waɗannan fasarori guda biyu, ko dai mu ce Allah aka jingina wa ilimin, Allah ya san tasbihinsa, ya san sallarsa, ko shi mai yin tasbihin aka jingina wa, ya san yadda yake tasbihinsa, ya san yadda yake sallarsa. Wace ma'ana cikin guda biyun za ta fi dacewa da juna? Cewa Ubangiji ta Allah ne ya sani, ko kuma ce shi mai yin ibadar ya sani? Ko shakka babu zai fi rinjaye ta fuskar ma'ana mu ce shi mai yin ibadar ya san sallarsa, ya san tasbihinsa, ya san yaya ne. Da an tambaye shi ya kake tasbihi zai bayani, ko daidai ne ko ba daidai ba zai faɗa. Ya kake sallah zai bayani, ko daidai ne ko ba daidai ba. Saboda me suka ce idan mun ce Allah ake nufi ya sani, to a ƙarshen ayar sai Allah ce wallahu alimun bima yaf'alun, Allah masani ne game da abin da suke aikatawa. To kaga ya zama maimai, kullum qad alima Allahu salatahu wa tasbiha wallahu alimun bima yaf'alun, maimai ne, sai zanto kamar taukidi ne wannan. Amma idan muka ce kullum mimman fis samawati wal ardi qad alima salatahu wa tasbihahu, wato wallahu alimun bima yaf'alun sabuwar jumla ce, waccan jumla ce, waccan jumla ce, wannan tana cin gashin kanta, waccan tana cin gashin kanta. Mun sha ko faɗa a nan gurin cewa malamai sun ce idza dara al-kalamu bayna at-tawkid wa at-ta'sis, idan har zance zai kai ya kawo kan cewa ƙarfafa wata maganar yake ta baya, ko kuma a'a sabon zance ne yake kawowa, to mafi kyau a ɗauke shi akan at-ta'sis shine mafi rinjaye sama da ɗauke shi akan me tawkid. To kaga idan kace kada alim Allahu salatuhu, jumla ce mai zaman kanta, wallahu alimu ma yaf'alun jumla ce mai zaman kanta, ba tawkidi ba ne ba ta'sisi ne. Amma kullum kad alima Allahu, ka kaddara Allahu tasbihahu wallahu alimun, sai zanto menene tawkidi. To at-ta'sis ko aula min at-tawkid. Allah sa kun fahimta. Wallahu alimun bima yaf'alun walillahi mulku samawati wal ard wa ila Allahi al-masir. Mulkin abin da ke cikin sammai da kasa don na Allah ne, kuma zuwa gare shi makoma take.